Yanzu wasu ma daga cikin mu ma yanzu sun koma sai barace-barace da wasu abubuwa. To muna neman ɗauki gurin Ubangiji, Allah ya kawo mana sassauci, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma fa ana fa nema a kai matsalar da idan fa ba haka ba, in aka tafi a haka, su fa kansu ba jami'an tsaron sai dai su koma su zama 'yan kallo.
Yau gashi da kansa shugaban ƙasa yake bayanin daga wata 8 zuwa yanzu kowane gwamna a Najeriya ya bashi naira biliyan 570. Sannan har ila yau kowane ɗan majalisar tarayya daga wata 9 zuwa yau ya bashi naira biliyan 1 da naira miliyan 700.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'ani na mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutuncin wani ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Sunana Nura Hassan Bature da ke riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Rahotanni sun nuna cewa masu zanga-zanga a Najeriya sun mamaye gidan ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a garin Fatakwal a jihar Rivers domin nuna adawa da hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Masu zanga-zangar, waɗanda ake gani da yawa a wani faifan bidiyo a ranar Talata, suna rera waƙoƙi tare da ɗaukar alluna masu rubuce-rubuce daban-daban. Sai dai har kawo yanzu ba a ji wata sanarwa daga kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Fatakwal ba. A yau Talata tsohon babban mai tsawatarwa na Majalisar Dattawa na baya-bayan nan, Sanata Ali Ndume, ya nemi gafarar jam'iyyar APC ta ƙasa bisa furucin da ya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mai kunyatarwa a yayin wani shiri a gidan talabijin kai tsaye. Abuwar ta zo ne wata guda bayan an tsige shi daga mukaminsa na babban mai tsawatarwa na Majalisar Dattawa bayan hira da yi da gidan talabijin na Arise. Bayan dakatar da Ndume, nan take aka maye gurbinsa da sanata mai wakiltar Borno ta Arewa Tahir Monguno. Maye gurbin na Ndume da Majalisar Dattawa ta yi ya biyo bayan umarnin da uwar jam'iyya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sakataren ta na ƙasa Sanata Bashir Ajebola suka rubuta. Yanzu kuma bara mu tsunduma da'irar siyasar Kano, farawa da Shamsuddin Suleiman da ya shigo yana koka akan matsin da al'umma ke ciki tare da kira ga shugabanni da su kawa mabiya ɗauki.
Da yake tafe da ni shine gaskiya wannan matsi da muka shiga na wannan zama da muke yi a gida, gaskiya ba wai muna ganin shine mafitanmu ba. Mafitanmu mu yi haƙuri mu gaya wa Allah, Allah ne zai kawo mana mafita, shine zai kawo mana sauƙi. A gaskiya dai wannan lamarin shugabanni ba sa ganin komai wani abu namu da suke gani, kuma ba za su iya mana komai ba. Wannan zanga-zanga da muke yi, mu ba mu gama alamun cewar ma wai za ta nuna musu cewar su tausaya mana su yi mana abin da muke so ba. Sai wani hali ma da muke ƙara shiga ciki, wanda a yanzu dai mun shiga wani hali wanda abincin da muke da shi ma ya ƙare. Yanzu wasu ma daga cikin mu ma yanzu sun koma sai barace-barace da wasu abubuwa. To muna neman ɗauki gurin Ubangiji, Allah ya kawo mana sassauci, Allah ya kawo mana sauƙi. Muna ganin cewar mu yi haƙuri mu ci gaba da rayuwa, tunda Allah da ya yi mu ba zai rasa ba mu yanda za mu yi ba. Gaskiya dai a yanda zuciyarmu take nuna mana ko menene fa za mu iya fitowa fa mu yi. To amma duk abin da muka yi ma muna ganin ba sauƙi ba ne, kawai mu gaya wa Allah shine. Su gaskiya kiran da nake yi ga shugabanninmu shine su tausaya, su duba halin da talakawa suke ciki, 'yan ƙasa, don Allah don Annabi a samu a sauƙaƙa mana tsadar rayuwar nan da ake ciki. Saboda gaskiya wannan tsadar rayuwar da ake ciki gaskiya za ta ba a ƙasar nan matsala sosai, saboda idan talakawa muka yi bore.
Shamsuddin Suleiman lakabin magen na jam'iyyar NNPP ya kammala da kira ga shugabanni, sai ga ɗan Audu gidan shanu ya shigo yana kai kora irin ta siyasa da kuma yabo ga mai magana da yawun jam'iyyar APC na Kano, inda ya ce tabbas su ma sai sun shigo sun mai da martani.
A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, dole mu gode wa kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, Ahmad Aruwa, akan abubuwan da ya zo ya faɗa akan jagoran mu Alhaji Ibrahim Ma'azu Mabo Gwale, kaga dama irin abubuwan da muke faɗa kenan tun a baya. Ibrahim Ma'azzamu Mabo, lokacin da muka zo muka yi harkar jam'iyyar APC, musamman harkar Gawuna, babu wani matashi wanda aka samu a cikin jam'iyyar APC wanda ya taimaki ɗan mai karas, ya taimaki ɗan mai yalo, wanda ya shirya gidauniya, wanda wannan gidauniyar sama da shekara 20 Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo na farko iya taimakon marayu. Za a je gidan bursin a fito da na ɗaure, a biya tara, a kai musu kayan abinci. Sannan za a je gidan gyaran hali su ba na yara, a duba bukatunsu, a yi musu, a fito da ɗaurarru. Sannan Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo shine lokacin da muka yi harkar Gawuna Iskomin local government 44, mazaɓa 484, babu inda ba a ajiye alarammomi irin waɗannan kangaren ɗin ba, ana addu'a, wanda har yanzu ba a daina ba. Ana wa ƙasa addu'a, ana wa jam'iyyar APC addu'a, ana wa dukkanin shugabannin mutum da kan shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sanatan mu Sanata Barau Maliya Bulzola. Kaga irin waɗannan abubuwan, yau gashi kakakin jam'iyya na jihar Kano Honorable Ahmad S. Aruwa ya faɗi irin abubuwa da nagarta na Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo, musamman akan harkar takarar da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da mu al'ummar jihar Kano wanda muke ta kiraye-kiraye akan ya fito ya takarar ciyaman shugaban ƙaramar hukuma na Gwale. Kaga irin waɗannan mutanen, la shakka mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC irin su ya kamata a samu 44 local government tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukuma, musamman Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo. 'Yan ƙaramar hukumar Gwale, ku taya shi da addu'a. Sannan idan jam'iyyar mu ta APC ta shiga zaɓe, Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo, jam'iyyar APC mu ne wa Allah kyakkyawan zato, yadda kakakin jam'iyya ya fito ya faɗi nagartarsa, za a bashi takara. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale dama an zo kadamin da ba sai ka faɗa musu Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo ba, ɗansu ne, yayansu ne, jikansu ne, sun san shi, sun san alkhairinsa, ba ma sai ka fito kai yaƙin neman zaɓe ba. Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo iya da alaƙa da kowane ɗan jam'iyya a ƙaramar hukumar Gwale. Ɗan ƙaramar hukumar Gwale, muna kira akan ku akan idan jam'iyyar APC ta tsaye da shi takara, ku fito ku kaɗa mai ƙuri'a ya zama shugaban ƙaramar hukuma domin a ci gaba da aikace-aikacen alkhairi a jihar Kano da ƙaramar hukumar Gwale.
Rufe bakin ɗan na Audu gidan shanu Kumbotso, sai muka jiyo Ibrahim Soja Kantin Kwari ya leƙa tiranin siyasa zuwa maƙotan Kano, Kaduna da Zamfara, wanda ke yabo tare da sauke ƙalubale.
Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda shine mai kowa mai komai, kuma muna ƙara yabo da jinjina ga zababben gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Malam Dauda Lawal Dare, yadda yake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da riƙon amana a jiharsa, yadda duk faɗin Najeriya idan ka ɗauke Dauda Lawal Dare, ka ɗauke gwamnan Kaduna Malam Sanata Uba Sani, ba wani gwamna da ya yi abin ayaba masa, ba wani gwamna da ya yi takaici ya tausaya wa al'ummar ƙasa, ya tausaya wa talakawan da suke mulka irin waɗannan gwamnoni guda biyu gwanaye na gwamnan Zamfara, gwamnan Kaduna. Musamman gwamnan Zamfara, yadda har ya iya fitowa yake faɗar alƙalaman abin da gwamnatin tarayya ta raba wa jihohin Najeriya, kuma su ne mafi tsoka wanda aka ba wa fiye da kowace jiha a Najeriya. Wannan abin a yaba maka ne, kuma wannan shi ake da buƙata da shugabanci, domin shugaba ne kai na gari, kuma wanda kai a zuciyarka ɗan arziki ne kai, kuma ka gaji arziki. Ba zuwa kai ka ɗauke lalitar al'umma ba, ba zuwa kai ka ɗauke kuɗin talakawa ba, har ka iya fitowa kake tabbatarwa da duniya abin da aka baku domin a ci gaba da kula da harkar tsaro na Zamfara, a ci gaba da kula da harkar ilimi na Zamfara, a ci gaba da kula da harkar noma a jihar Zamfara, a ci gaba da kula da harkar lafiya da harkar asibitoci da harkar tituna da taimakon al'umma da taimakon talakawa da fidda talakawa daga cikin hakula'i. Wannan abun mu yaba marka ne. Gwamnan Zamfara, muna ƙara godiya a gare ka. Allah Ubangiji ya dafa maka, Allah ya riko da hannun gwamnan Zamfara. Allah duk abin da zai shiga cikin al'amuran harkarka ta shugabanci wanda ba masu, Allah kada ya jarabe ka da shi. Allah ya riko da hannun Dauda Lawan, Allah ya haskaka wa Dauda Lawan gwamnatinsa, domin ba mutum ne wanda ya zo gwamnati don ya cuci al'umma ba, ba mutum ne ya zo gwamnati don ya ebe kuɗin talakawa ba. Wannan abin ya ba maka ne domin har ka iya fitowa kake gaya wa talakawa. Kuma muna kira da gwamnatin tarayya a ƙara wa Zamfara harkar tsaro, a ƙara wa Zamfara sojoji, a ƙara wa Zamfara hukumar tsaro ta farin kaya, domin tabbatar.
Da harkar tsaro, tabbatar da ingancin al'umma su samu salama. Wannan shine abin da muke yawa gwamnan Zamfara. Shi kansa takwaransa gwamnan Kaduna, Malam Sanata Uba Sani, yadda ka fito kake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da riƙon amana da haƙurƙurtar da al'umma, da yadda shugabannin baya suka bar jaki suke dukan duma, da yadda suka yi shakulati akan harkar taimakon talakawa na ɓarɓarewar tsaron arewa da taɓarɓarewar harkar noma ta arewa, yadda ka ba da shawara ku zo ku haɗu ku taimakawa talakawan arewa, wannan abun me ba maka Malam Uba Sani, Allah ya riko da hannunka, Allah ya kashe maƙiyanka. Kuma muna godiya ga dukkan gwamnonin nan namu gaba ɗayansu, musamman gwamnan Zamfara da gwamnan Kaduna, yadda kuka fito kuka nuna wa talakawa, talakawa ne a gabanku. Allah ya dafa muku, Allah ya riko da hannunku, kuma a ci gaba da yawa ƙasa addu'a. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya ba wa shugabanni damar dawo da hankalinsu don su taimaki al'umma. Wannan shine roƙonmu. Muna nan, babu gudu babu ja da baya, za mu ci gaba da kare ƙimar mai girma gwamnan Zamfara, His Excellency Dauda Lawal. Za mu ci gaba da kare ƙimar His Excellency Sanata Malam Uba Sani, domin su ne gwamnonin da kaf a arewa ba wasu gwamnoni masu tausayin al'ummar su talakawa irin wannan gwamnoni. Allah ya dafa muku, Allah ya riko da hannunku. Kuma kowaye zai zo ya ci mutuncin gwamna Uba Sani ko ya ci mutuncin Dauda Lawal, wallahi sai ya ji mu. In kun shirya mun shirya, in ba ku shirya ba, ga mu ga ku muna jiran ku.
Ibrahim Soja Kantin Kwari na yabo ga gwamnan Zamfara, sai muka jiyo Saniyar Sakabara na nuna fushin sa kan shugabannin siyasa da yake cewa kada a bari talakan ƙasa su haɗe kansu.
Muna godiya ga Allah a bisa yadda talakawa na Najeriya suka fito suka haɗa kansu, ba magana addini ba magana kabila, aka fito aka yi abin da ya kamata duk da irin da matsalolin da aka samu. Wannan kuma dama abu ne wanda zanga-zanga ta gaji wannan, sai dai gwagwaji daɗi yadda aka fasa kantina da shaguna aka ɗebi dukiya al'umma. Kuma muna kira ga shugabanni su san cewa fa talaka fa tura ta kara kaiwa gwango, ya kamata su tsaya su waiwayi talakawan Najeriya, domin irin wannan ranar ake gudu. Duk faran da aka ce kan talakan ƙasar nan ya haɗu, ba maganar gwangwancin addini ko gwangwancin kabila, to abin da fa ake gudu fa sai ake gani sauran ƙasashen maƙotan mu irin su Nijar da Mali zai fa iya zuwa ya faru a Najeriya. Ya kamata shugabannin siyasa su hattara, su tsaya su saurari ƙorafe-ƙorafen talakawa. Ya kamata 'yan kasuwa ko masu kuɗin mu da suke ɓoye kayayyakin abinci, suke tare da manyan-manyan kwalaza da manyan-manyan tattuka, suke ɗiban dukiyar talakawa, suke ɓoyewa, suke gana wa talakawa azaba. To fa ga fa darasi fa san kwara gani. Abin da ya ja wannan zanga-zanga talauci ne da kuncin rayuwa. Babu yanda za a ce kullum farashi yana hauhawa a ƙasa, wanda yake iya samun ₦1,000 a rana ɗaya ko 2,000 a matsayinsa na lebura, a ce yau yana zuwa kasuwa a ce masa kwanon masara ya doshi ₦3,000, a ce yana ji yana kallo taliya da yake siyan ta ₦180 yanzu ta doshi ₦1,000. Fi sabilillahi, duk duniya ba ƙasa kwa da za a yi wannan a ce kowannen ƙasa ko al'umma za su zauna lafiya ba ko zai yi ba. Ya kamata lalle lalle shugabanni su hattara. Ƙasar nan tana zaune lafiya, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin sa ne inda za su kwantar da ƙasar nan, amma fa ana fa nema a kai matsalar da idan fa ba haka ba, in aka tafi a haka, su fa kansu ba jami'an tsaron sai dai ko su koma su zama 'yan kallo.
Saniyar Sakabara na ajja ƙalubale. Za mu karkare da kalaman Alhaji Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a da ke zaurance irin na siyasa akan gwamnonin ƙasar nan da yake cewa shugaba Tinubu ya gama wa 'yan ƙasa komai, amma dai to.
Ina kira da matasanmu, wannan abubuwan da ake nuna muku a social media ba abun burgewa bane. Wayannan mutanen da suke ɗauko wayannan yaran da ake ɗora wani yaro ake maganar wai gashi ya zama gwarzon shekara, ya tar mota ta je ta kashe shi a banza a wofi, cuci iyayensa, wai amma a rinka cewa wai shine gwarzon shekara, har wasu suke kyautar wai naira miliyan 1, wanda abin da ya fi dacewa su yi, wanda ya ba kyautar miliyan ɗin nan, idan ta ɗauro akwai ƴan uwansa wanda suke da buƙatar wannan kuɗi, su ya dace a ce ya taimakawa. Amma ya zo ya ɗau wani yaro wanda yaron nan idan ka tsaya ka duba shi kansa ba cikakken hankali bane shi, domin ana masa magana ina zabura. Da wannan nake kira da matasanmu, kar wannan abin ya burge ku, ku rinka tunanin a'a ga wani yayi ya samu kuɗi kuma ku bara ku je ku yi. Wallahi duk wanda yi wannan a banza za a je a kashe shi. Na farko ya tafi a banza kuma ya cuci iyayensa. Wannan abubuwa da duk suke tasowa, da yardar Allah wannan abubuwan zai wuce kamar ba ba, domin akwai abubuwan da suka fi shi wanda yau gashi sun zo sun wuce. Duk abin da aka yi ba zai wuce na lokacin da aka yi cashless ba. Yau gashi abin nan ya zo ya wuce. Da yardar Allah wannan shi ma Abin zai wuce. Ai ni a tunanina wayannan mutanen masu zanga-zanga, ai ba wannan zanga-zangar i fito ya dace a ce sun zo sun yi ba. Kamata is tafi wajen gwamnoninsu, kamar inda shugaban ƙasa ake tunanin janye subsidies da ya taimaka wa gwamnoni akan zo su taimakawa talakawan mutanensu. Yau gashi da kansa shugaban ƙasa yake bayanin daga wata 8 zuwa yanzu kowane gwamna a Najeriya ya bashi naira biliyan 570. Sannan har ila yau kowane ɗan majalisar tarayya daga wata 9 zuwa yau ya bashi naira biliyan 1 da naira miliyan 700. Saboda haka wayannan mutanen ina suka kai wayannan kuɗaɗe? Su ne ya dace a ce an yi zanga-zanga, ba shugaban ƙasa ba. Tallafi da ya janye, yau gashi irin abubuwan da yake tankaɗo wa jihohi. Kaga shi yasa muke gode wa Uba Sani da ya fito yi wannan jawabi, yake maganar cewar ba laifin shugaban ƙasa bane, ba laifin wannan bane, laifin mu gwamnoni ne irin wannan abubuwan da ake bamu. Yau ga gwamnan Zamfara, abin da ya fito yi bayanin cewar a sati ɗaya an bashi naira biliyan 49, wanda naira biliyan 90 ya dace a bashi, ya ce a bashi rabi aikin zai ishe shi. To irin wannan abubuwan mu muke so a rinka yi. Amma ni ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano, wannan abubuwan da ake cewa an tankaɗo da wannan kuɗi, dan Allah dan Annabi, wannan kuɗin a ina suka shiga? Mu dai mun tabbatar da cewa mutanen jihar Kano wannan naira biliyan 570 da aka turo gaba ɗayan mu miliyan 20 ba. Idan rabawa za a yi wanda aka ce an turo kuɗin nan dan a tallafa wa talakawa, ya dace a ce kowane ɗan jihar Kano ai ya samu abin da ya samu wanda zai rage raɗaɗin rayuwa. Da wannan nake kira talakawa, dan Allah dan Annabi, wannan abubuwan dan Allah ya yi haƙuri, amma da duk abubuwan nan daga Allah ne, kuma in Allah da albarka Nabi Allah zai yi magani.
Da kalaman Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, Kamil Nasir Kabara, Anas Ɗan Salma ya kasai, Ismail Suleiman Sani, Hauwa Abubakar Sadiq, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Halliru Adamu Gwangwazo, ni da na shirya na gabatar, Nura Hassan Bature, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Masa Rediyo da Hausa muke magana.